أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. وآله. Ba mu gushe ba a itlal ala nizam al'am, za mu tashi a shafi na 32 dangane da tattaunawa dai da muke yi akan kaifa muhafiz ala nizam al'am. To shi nizam na'am na gaba ɗaya ya zane mu kiyaye shi? Mun ji mun tattauna akan abin da ya shafi kanuni na farko da maganganun an san tambayoyi da akan bujiro da shi wa maraji a kai wanda ke da alaka da kanunin sai abin da ya shafi dokokin traffic da tafiya akan manyan tituna. To yau za mu tashi ne akan abin da ya shafi ruwa da wuta, wanda gaskiya akwai matsalar shi a Najeriya da mafi yawan ƙasashe. La'alla kamfanonin su kansu na da nasu matsalan rashin tsari. Wani lokaci baka sha ma wutar ba a bankaɗo maka bil wanda ya sabbaba babu ka'ida, kawai shaci faɗi haka ake yi. To a tsari na musulunci dai wayannan ma'aikatun suna da alaƙa ne da hukumomi, kuma da kuɗi ake gudanar da su dole. Shi yasa ɗan harajin da ake sanyawa waɗanda ke amfani da su, da shi za a ci gaba da inganta waɗannan ma'aikatu, a biya ma'aikatan, sannan in wani na'ura ta lalace da shi za a amfana. Balantana yanzu wuta kama an sayar ko ta koma hannun kamfanoni. To magana dangane da wannan a tsari na am kan wuta da ruwa shine saniyan alma'u wal kahraba'u min al ibtila'at shai'a bainan nasi. Sai ce abin da ya shafi ruwa da wuta yana daga abubuwa, yau za a sake wannan ba, yana daga abubuwan da aka jarabtu da shi, wato jarabawa ce. Al'ummu suna cikin damuwa akan abin da ya shafi wannan matsalar wuta da ruwa. Matsala ce da a kowace al'umma. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ali Muhammad. Matsalar wuta da ruwa matsala ce da a kowace al'umma ake jarabuwa da ita. Yus'alul marja annahu fi hali kanat ad-dawla ghayr islamiyya. To za ka ga tambaya za ta zo a tambayi marja'i a ce mutumin da ya samu kanshi a ƙasar da ba gwamnatin musulunci ba ce, fahal yajuzu akhdhul kahraba min duni muqabil yadfa'u lid-dawla? Tunda ba gwamnatin musulunci ba ne, shikenan ya halatta ya jono wuta ta ɓarauniyar hanya ba tare da yana biyan gwamnati abin da ya hau kan shi ba, tunda gwamnatin ba na musulunci ba ne. Fahal ya juzu aksul karaba min duni muqabil yadfa lid-dawla? Ya jawo wuta ba tare da ya biya gwamnati ba? Aw an ta'allaqa an-nas ala kabil aw sharit al-kahraba min duni rukhsa, ko mutane haka kawai su jono wuta daga transformer. Shine ka je ka cinno wuta a akabil, anan ma'anarsa shine ka zo ka samu da can akwai basussuka da ka kibiya, sai kai dabara da kai da 'yan Gidan wuta sai a shafe tsohon bashi, sai ka jona daga sabo. Shine ma'anan kabil a nan wurin. Yana nufin addain akhiruhu wal garim ma balahu. Mutumin da ke cikin bashi, akwai basussuka na shekara da shekaru, kullum baya biya, sai a zo a ɗan yi dabaru da shi da masu bi. La'alla akwai waɗanda ma ke bin kai takardu, sun fi jin haushin ka kai da kake biya da duka, sun fi son wanda kawai in an zo ba ka biya sai a ɗan sallame su. To shi irin wannan ya halatta ɗan shi'a ya haka? Au shari'ul karaba min duni rukhsa, ko kuma ya je ya jawo wuta daga hanyar, daga pole ba tare da izini ba, saboda kowane layi, kowace transformer an san adadin wayanda suke kanta, an sanya ya kamata yanda girman transformer da za ta iya ɗaukan wa'annan. Idan kowa ya zama na zai ja ba tare da ƙa'ida ba, wayoyin za a yi nauyi, kuma a ƙarshe ka ga ya haifarwa da transformer matsala. Ya ce shin ya halatta yin haka ba tare da izini ba? Amma idan da izini ne, komai a rubuce ki a can a ofis, an san unguwa kaza adadin gida kaza ne suke da. To idan transformer su nauyinta ya kamata a ce adadin kai fi haka nan, da an samu wasu, to ya kamata a ka'ida a canza wannan transformer ɗin. In gwamnatoci suna aikin da ya dace, ba wai a dinga lonsho da shoje a ce wa'yansu a hana su ta kamar yadda muke gani ba. A'a, kamata a ƙara transformer, sai a raba mutanen, a sauke wasu akan tsohuwar transformer, a ɗaura su akan mai sabuwa. To irin waɗannan bin ƙa'ida idan kowa na yi, talakawa suna kiyayewa, hukuma ma zai mata saukin taime ta kiyaye. Shin ya halatta mutum ya haka, ya je ya hau kan layin wuta ba da izini ba? Ajabal fuqaha'u ala hadha an-naw' min al-as'ila. Mujtahidai faqihai suka ba da ansa akan irin waɗannan tambayoyin bi annahu la yajuzu, bai halatta an tu'khadhu al-kahraba'u illa min khilal al-ishtirak, mutum ya ja wuta ba tare da ya shiga an yi a wanda ake ce mishi tarayya, ya cika fom, an cika duk ka'idojin da ake bi, an san da kai ba, an fito maka da account ɗin da za ka dinga mai biya kamar yadda ake yi. Akwai mita, akwai kuma waɗanda su suna kan takarda ne, ko da mita tafi da gidanka kai da kanka ka so kati ka sa, ko kuma a'a ya zama na dai duka dai account ne. To dole a samu ɗaya. Aka ce bai halatta mutum ya haka. Wa min khilal tarkhis qanuni, dole ya zama ya samu izini na doka. Wa bi ghairi zalik, an ba da wannan ba, la yajuzu akhdhu al-kahraba, bai halatta mutum ya ja wutan. Hazihi ahkamullahi ta'ala liman arada an yuti Allah. Yace to wayannan sune hukunce hukuncen Allah ga wanda ke son ya biya wa Allah, ba a tarjima da shi ba ya ce ai gwamnatin ma asalinta ba na addini wani, dan haka shi gaba ɗaya ya sallama addinin da 'ya'yan mutane da dukkan harkokin rayuwa na faɗa da jidali da gwamnati. A'a, a kowace gwamnati za ka iya bin Allah. Shi ne nan suke ishara. To wannan da inda gaske addini kake so ka bi, ga hanyoyin wayannan dokokin su ne. Ko a gwamnatin musulunci ne, in ka kasa bin su a gwamnatin da ba na musulunci ba, na musulunci ma ba za ka iya ba, ba za ka iya biya. Ka saba kin biyan kuɗin wuta, kana tsammanin in gwamnatin musulunci ta zo ba za ta sama kuɗin wuta ba? Za a sa. To a lokacin ilan ma ta fusawa, saboda la'alla tana buƙatar kuɗi fiye da ta jari hujja, saboda an sa mata tattalin arziki, an na ƙoƙarin tankwara ta, to talakawa ne za su yi ƙura su tallafe ta. Ta lokacin kuma sai ta waye, tun da kai baka saba bin tsari ba. Kazalika bin nisbati lil ma, haka lamarin yake dangane da ruwa. Labudda min al khudu'i lil anzima wal qawanin, dole ne mutum ya kankan da kai wajen bin tsari da dokoki khasa keɓaɓɓu. Wa anna hadha al mawdu yutaba, musamman wannan mawdu'in ana bibiyansa. Wa taqumu wizaratu taqa bi taswiyat muayyana, kuma ministrin da ke alaka da wannan taqa ita ce wanda wannan mutumin dan bai rawan nan yake kai, me ake ce mata, ministrin wuta da makamashi, shine ɗaƙa ɗin. Wannan Ministirin da ke da alaƙa da makamashi, to tana lura da hanyoyin da take tasuyan ma'an nasu, yadda take abubuwan ta tare da mutane. Dole za a san ko da yaushe, kowace shekara, adadin masu amfana da wannan da bukatun da ake da su na sababbin na'urori, saboda kullum ana bunƙasa ne. Haka ya kamata. Yanzu wasu injinan namu sun daɗe da isiyarin, ba za su iya ɗaukan adadin mutane ba, saboda mutane sun ninninka waɗanda za su ke amfani da shi. Ɗaya daga cikin matsalolin mu hatta a wutar Najeriya ke, wutan mu ta kasa bunƙasa. A duk inda aka ci gaba, kullum ana kai wuta tafi yawan bukatun yanzu ne. Kullum abin da ake yi kenan. Saboda me? Saboda kada a ƙure ta. Amma mu har kullum ba ma iya wadatar da bukatunmu na wuta, wanda kuma shi ne mai da mu baya. To su waye za su yi wannan aikin? Ɗaiɗaikun mutane. Wannan baya da buƙatar sai ka kafa gwamnatin musulunci. Idan aka samu masu kishin ƙasa waɗanda ƙasashen da suke da wutar su cikakku ta musulunci ne, na Turawa da kowa duk suna da wannan. Kenan idan ɗan Najeriya ya yarda da tsari, ya yarda zai bi duk abin da zai yi, kishin ƙasa ya shiga cikin rayuwarsa, yana da himma, yana so shi, yana jin wasu sun gaza waɗanda suke aiki a yanzu, burinsa shi in ya hau gurin ya yi abin da ya dace, ya ƙi cin hanci da rashawa, ya dage akan bunƙasa al'amura, sai ga ya gyara abin. A cikin wannan system ɗin za a iya kawo gyara. Domin abin da muke fata ɗan shi'a yake nan, idan kana son kafa daula, to ga daula tun a yanzu za ka iya aikin gina wannan. To amma ka je ka kore mutane daga makaranta, shekarunsu duk sun ƙare, ba aiki kwakwara, ba waye, kullun jidali da matsala a hanya, da ka cutar da kowa da komai, ko musulmi aka mayar baya a nan. Wannan shine cutar da wasu suka yi musulmi da musulunci da arewacin Najeriya, suka nakasa matasan Najeriya. Lokacin da ake ba da scholarship mai tsoka, ni na san lokacin da aka so a gina Dan Fodiyo University, kafin a yi magana Fodiya, da sunan Dan Fodiyo University ne, lokacin scholarship 1,000 ne ake ba wa ɗaliban ABU a Zaria. 1,000n nan ba ƙaramin kuɗi ba ne, sama da shekara 30 da suka wuce. To ɗalibai aka fara tara kuɗi, kowa ya alkawarin a cikin scholarship ɗin shi zai yanke wani abu. Ana son a sai fili a wajen filin Idi na Zaria, a nan za a gina Dan Fodiyo University. Daga baya sai ABU abin nan, sai makarantar jami'an Sokoto suka mai da ita Dan Fodiyo University. To ka ji dalilin da ya sa a gwagwarmayance sai aka canza, a maimakon Dan Fodiyo University da da gwagwarmaya ke shirin ta gina, sai suka ce bari mu kafa makarantun Fodiya, sai aka sake wannan suna. Na san lokacin Aliyu Tukur-Tukur, wanda yanzu ɗan tajdidi ne, shine ma'aji da ake tattara kuɗin da ake har haɗawa a wayancan shekaru ɗin. A ƙarshe kuɗin ba su kai sun kawo ba, saboda mafi yawa ba a ma karatun to. Saboda haka tun da baka karatu ba za a baka scholarship ba, balantana. So ta yi mu ce ƙuruciya, an so a addini amma jahilci da ƙuruciya. To da aka zama manya, aka shirin, aka yi zama shekaru, hamma aka kusanto aka ce an zama Shi'a, ga irin tsarin Shi'a, kaga cikin sauƙi da an taimaki kai, an taimaki manufa, sai a komar da lamarin zuwa ga shi'anci da tsarin shi. Da an yi haka, da an samu kai a cikin halin da aka samu? Ba za a samu ba. Kenan in mutum na so ya yi biyayya ga hanayin, za ka iya kawo wannan gyara ɗin min khilal ita'i rukhasin. Yace su wannan wizaratar tsaka ɗin, ministrin da ke kula da makamashi, ita ke tsara abubuwansu tsakaninsu da mutane min khilal ita'i rukhas li iyaratil ma, ta ba da izini ga hanyoyin da za a ja ruwayen an sani, wa sa'atil karaba, da awoyin da aka san ana amfani da wuta, duk su suke lura. Don me?
A san yanzu galan nawa ne ake buƙata, lita nawa ake buƙata a waje kaza. Idan kowa ya ja ta barauniyar hanya, za a sani? Ba za a sani ba. Hatta law kana fil bina mushkila qanuniya, ko da asalin system din, a asalin ginin akwai wata mushkila a doka, to dai a hakan da shi ne suke iya samar da tsari. Ba mu ce dole da abin da aka yi akwai 100% ya dace ba. Ta yau akwai mushkila tunda mutane ne suka tsara dokan. To amma dole a bi, saboda a rashin bin mushkilar da za ta haifar ta fi a ce a bi wannan dokar duk da kuskurenta, duk da kuskurenta, saboda ta haka ne kadai za a iya samar da tsari. Kazalika akkada maraji'u, haka nan ma har wala yau marji'ai sun ƙarfafa ala darurati daf'i dara'ib al-ma, cewa dole ne mutane su bayar da kuɗin ruwa, wal kahraba, da wuta. Faman yastafidu min kahraba'id dawla, wanda da yake amfana da wutar gwamnati, wa ma'iha, da ruwanta, yajibu alai an yadfa al muftarad qanunan min al mawal, to dole ne ya biya abin da ya zama a dokance ya dace da ya biya. Wannan fa addinin shi a yanzu, saboda Allah, wannan yan Boko Haram ne. Babu wani fiƙiwa a duniyar musulmi a zamanin nan na musulmi wanda yake da wa'annan bayanan. Je ka yan Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, maraji'in su ba san ma maganin wuta da ruwa ba, balantana su musu fatawa akai. So ba wanda ya fi ɗan shi a dace, in ya so ya bi kowane abu a addinance zai iya. Ya gani, haza min huwa din. Malam ya ce to wannan shine addinin. Ina ne cewa ba a addini, dole ne addini ya zauna? To ga addini, wannan ne addinin. Addinu wa shari'a allati ya'rifuha al-fuqaha al-kibar, shine addinin da shari'ar da manya-manyan faqihai suka sani, al-mutakhassisun, wa'anda suke ƙwararru, ad-darisun al-bahisun, wa'anda suke karatu suke bincike, ahlul ijtihad, ma'abota ijtihadi, wal ilm, masana, wal fiqh, da sanin fiqhu. Hadhihi fatawahum, to wannan ita ce fatawarsu, wa hadhihi ajwibatuhum, kuma wannan ce ansar su. Aidan, haka nan har wala yau, fi mawdi'il masalih, a cikin mawdu'in da ya shafi sulhu a tsakanin al'umma, wa kama fi qawanin sayr, kamar yadda yake a cikin dokokin amfani da hanya. Fi nihaya, a ƙarshen lamari, indama tukhalifu an-nasu qawanin al-ma' wal kahraba, idan mutane suka saba wa dokokin ruwa da dokokin wuta, man huwa al-mutadarrir? To waye a ƙarshe zai cutu? Waye zai cutu? Halil Hakim ghairu shar'i? Shin wannan shugaban da kuke cewa ba shari'a ce ta musulunci ta kawo shi ba shine zai cutu? Huwal mutadarrir, shine zai cutu? Am daula ghairu islamiyya, ko gwamnatin da ba ta musulunci ba ita ce za ta cutu? Amin na ko mutanen da ke raye a ƙarƙashin ta su ne za su cutu? Babban waɗanda cutar zai fi fuskanta kai tsaye, annasu sawfa tatadarrar indama ya hatariqul transformer, shine trans, lokacin da transformer za ta ƙone sakamakon lodi da aka yi mata fiye da kima ba tare da tsari ba. Wata ta'attalul kahraba'u usbu aw usbu'ain, a samu rashin wuta sati sati biyu ko fiye da haka nan, wasu ma watanni ne, saboda mai transformer ta yi bindiga. Wa hunaka marda sigar, akwai marasa lafiya 'yan ƙananan yara, au kibar, ko dattijai, saufa yata'assaruna min hadhihi al-adrar, sai sun tasirantu da wannan cutarwa wanda ɗaiɗaikun waɗanda suka ƙibin doka da oda A wajen amfani da waɗannan makamashin su suka sabbaba wannan. Wa min at-tabi'i, to a ɗabi'ance jiddan, an takuna fatawa al-fuqaha'u ala hadha an-nahwi, ya zama fatawar faqihai a wannan fuskan. Fa inna sarqatul kahraba, satar wuta, fihi idrarun bin nas, yana cutar da mutane ta ɓarauniyar hanya a ja wuta, kamar yadda yana iya sabbaba mai gobara. Wani ya ja a gidan shi, sai wasu su jajja ta ɓarauniyar hanya ta gidan shi, yana ganin ya taimaka musu, baka taimake su ba. A ƙarshe in baka yi sa'a ba, wani abu ya sa bindiga wayar, saboda wayoyin lodin wayar da ya isa zuwa gidanka bai kamata ya ɗauki adadi masu yawa irin wannan ba. Wasu sun ja daga gidanka, makocinka ya ja ba ta taɓa rauniyar hanya, wani makocin shi shi ma ya ja, wancan ya ja, wancan ya ja, a ɗaura mai lodin da a ƙarshe wutar ta kudu ta zo ta yi bindiga. Da ce yana da cutar da mutane. Wa sawfa yu'athiru ala masani'il intaj, wannan zai tasiri a ainihin ma'aikatar da ke kawo wutar har kayan ji, sai zamana wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke sabbaba mana rashin yawan matsalar wuta a ƙasanmu, saboda rashin bin doka da oda na tsare-tsare. Wa intajiyati sharkatil karaba, da irin yanda kamfanin da ke ba da wutar lantarkin zai ba da, sai an sami matsala sakamakon wannan, hatta walau kanat fasida, ko da kuwa kamfanin ladatacciya ne, ba ta aiki da ya dace. Kamar yadda muke gani, akan samu kaga kiri-kiri ba sa kiyaye doka, kawai saci faɗi ne. Wani lokaci a daɗe ba wuta, amma bil ɗin bai gaza na lokacin da aka sa wuta ba. Kaga wannan fasid ne wanda ya kamata a gyara. To su waye za su gyara? Mutane. Kai ɗan ƙasan kana da ‘yancin ka zama ofisa wata rana a nan ofishin, ba inda aka ce kai mai son gyara ba za ka iya zama ba. Ko karatu wani ya samu kanshi a gurin, to wani ma zai iya. In ana samun mutanen banza, wata ran za a samu nagari. Idan suka je su sai su gyara. Wa bitali manil mutadarrir gairin nas, daga bisani waye zai cutu in ba mutane ba? Za ka samu mutane su ne masu cutuwa. Salisan, abu na uku, albina, gini. Tsare-tsaren gini yana ɗaya daga cikin za akwai awon igiya. Har kullum mutane su je su auna gonaki. To akwai wanda ake yi ya ɗan fitsari a ƙarƙashin ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi. Na san wasu jihohin suna da wannan, a Kano suna da irin wannan. Akwai ƙananan hukumomin da za su ga babu matsala, za a iya yanka fulotai a irin nan gonakin. To in ba je na jiha ba, masu gonakin sai su je ƙaramar hukuma suna son wa'annan fulotan nasu a yanka. To an yanka, akwai sharaɗin ƙaramar hukuma za ta ɗibo su daga ciki. To amma sai fulotin ya fi kima, saboda me? Za a fitar da tituna, za a fitar da hanyar ruwa, tsare-tsare. Amma wasu ba sa yi, kawai sai dai awon igiya. Don haka sai a cunkushe ta yadda idan kowa ya gini a irin wannan aka samu gobara, to ba hanyar da mota za ta shiga. Ko aka samu matsalan ana buƙatar agaji na gaggawa, motar asibiti ta zo da gudu, ba hanya. Irin wannan ginin da aka yi shekara 1000 da suka wuce a wasu garuruwa, manyan birane, bai kamata a yanzu a wannan karnin mu ci gaba da maimaita wannan. In son so ne gaskiyar lamari, in za ka yi gini, ka yi ƙoƙari ka samu wanda ko dai ko da awon igiyar ne ya zama na ƙaramar hukuma, kar ka je ka yi ginin ka irin wancan tsarin. Mu muna ƙoƙari mu kiyaye duk inda za mu ginin mu.
Yawancin su tsoron zalunci mutanen ƙaramar hukuma yana sa wasu
su fitar.
Su je kai gona su ce ai ga wannan mawaye.
Eh, to gaskiyar lamari mushkilar shine kai mai siye a irin wannan wani lokaci shine irin shi ne abu yake shafa. Za a ga idan aka zo tsarin birane sai ka ga an rusa gidajen mutane. Ko kwanaki a Kaduna an samu irin wannan.
Saboda me? Saboda guri ne wanda a ka'ida bai kamata ya zama gurin da mutane za su rayu ba. Sam a tsare bai kamata irin nan gurin ba. To kai mai gona kana son ka samu abin nan tun da gari, musamman 'yan ƙauyukan da suke gefen gari, gari yana shigowa, to gonarka za ta yi tsada. To kai mai siyan, kai ne kamata ka zama mai hankali. Kar ka je ka sai irin wannan, wata rana a ritsa da kai. In yanzu gwamnatoci ba a cika bin ka'ida ba, to a za a iya samu wata rana a samu gwamnatin da za ta bi ka'ida, a zo a bi master plan, a ga nan gurin hanya ce, kuma tun da ba bisa ka'ida kai ba, ba compensation ne gwamnati, haka za a ruguza ma gida, kai ta Allah isa, kuma Allah ba zai karɓa ba, saboda tun farko kai ne kai abin da ba bisa ka'ida ba.
Amma ba filin ma gwamnati.
Eh.
Fili na talaka ne gona.
A Najeriya ka'idar ƙasar nan kowane fili na gwamnati ne. Haka tsarin aro ake baka. Yanzu haka filin gidanka aro ne shekara 100, za a iya ci gaba ana tamdidi. Wato a Najeriya, a tsarin mulkin Najeriya, mutum bai da ƙasa. Su kowace ƙasa tana da irin tsarin. Saboda haka ba ƙa'ida ce za ka bi da irin wannan dokar ta cewa akwai a hadisi a ce man ahya ardan mayitan fa huwa malik. Fiqhu ne cewa idan ka zo ka samu daji, sai kai ne ka fara raya shi, to ka mallake shi a irin tsarin da. To duniya yanzu ba haka ba ne. Tsarin Najeriya a nan ne har yanzu Allah ya taimake mu ake bin tsare-tsaren shigen na da, amma a cikin constitution ba haka ba ne. Kaga mutane sun gaji gidan sama da shekara 500. A kudanci su suna ɗabbaka wannan, sai ka ƙara renewing. Haka ne lokacin da za mu yi ginin Hausa a Kano, da sunana aka cika fam ɗin da komai. Ƙa'ida za a rubuta saboda muna son komai mu bi shi doka da oda. To abin da aka rubuta mana, abin da muka yi request, za ka ce shekara 99 za ka nemi lamun cewa yasa haka ake, amma har abada ne in ba wani abu ya biyo ba. Amma dokokin suna nan a rubuce, sai dai yanayin ƙasa da al'adunmu ne Allah ya taimake mu har ya zuwa yanzu arewacin Najeriya, saboda Najeriya Najeriya ce, federal ce. Wannan shine kuma ya fi tsarin da za a tilasta dukkan tsare-tsaren kowane ɓangare ya zama ya tafi a nan. To a bisa irin wannan tsarin za a ga shi yasa ma idan aka zo gwamnati tana son fila, ya yi abin da ake lissafi bishiyoyi ake biya, yawwa, adadin bishiyoyi meye kai a ƙasar, to wannan za a ninka kuɗi a biya ka, amma asalin ƙasar ta waye? Ta gwamnati ce a tsarin dokar Najeriya haka. To ya kamata mutum duk ya san irin wa'annan a abin da ya zama na gida, don kana buƙatar natsuwa. Ka zo ka yi gini sai ka rayu.
Yanayin masu filayen da masu gonan da ke wani yana son samu filayen da yawa, wani da kyar rikici na ke da shi a kan
Eh. Ni na gani yanzu misali a inda muka yi hauza, ai gonaki ne asalin wajen, duka eriyan gonaki ne na manyan mutane, amma da yake wasu su profesoshi ne wasu na karantarwa a jami'a, an tamu wajen wani profesa muka sai filayen mu, sai suka je suka yi haɗu da ƙananan hukumomi, aka tsatsaga, suka aiko expert, sun ba da wasu fulotan wa ƙaramar hukuma. Dama ƙa'ida ne sai wannan. Wannan kuma da aka bayar zai sa kuma filin ku ya kima. Sannan duk abin da za a shigo da shi an sa shi a master plan na wannan ƙaramar hukuma. Da abubuwan tituna in za a yi, an san da ku za a yi titi a irin gurin, abubuwan kai wuta, duk irin wa'annan sai ya zama yana da sauƙi. Amma area da san ba ta, in an duba master plan ba amma san an yi ta ba, tsubi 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 tsubi, kowa yana ta yi ga arha. Amma wasu sun daɗe suna cewa arha ba ta ado. Shi yasa za ga kullum muna sa a addu'a, duk wanda yake cikin matsala na matsuguni, Allah ta'ala ya hore masa, saboda ba ƙaramin jarabawa ba ce. Rabbana atina fid dunya hasana.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hasanan duniyan nan shine ka samu mata saliha, gida mai yalwa da abun hawa mara matsala. Saboda in kana da irin wa'annan, to ai kana da dama dan rufin asirin da zaka riƙe wa'annan duka. Ya zama gidan ma da zaka zauna mai yalwa, saboda kuncin gida dan kuntatacce yana sa yayanka su zama masu karamar ƙwaƙwalwa, ba sa hangen abubuwa. Amma yanzu an ɗauka cewa kamar rashin zuhudu ne ko mutum ya dage ya mallaki mahalli. A ba dai a makarantar Ahlul Baiti ba. In kana da hali ka mallaka. Kar ka ji a ce Imamun Khomeini ya rasu a gidan haya, ko Ayatollah Sistani har yanzu a gidan haya yake, kai ma ka ce kai ma shine. A'a, ya fi ka gata. Yanzu yanzu nan inda ya yi kadama ya so zai mallaki ne ninkin ba ninkin wayannan. So amma kai fa, kai dan abin da Allah ta'ala ya yi. Saboda haka kowane mutum ya programming rayuwar shi akan wannan. In san so ne kakka mutu ka bar 'ya'yanka a gidan haya. Kuma abin yana buƙatar plan ne da tsari. Wallahi in ka tsara sai Allah ya taimake ka, ko da adashi ne ka tsara a rayuwanka cewa insha Allah sai ka mallake guri. Wani bai da zuciyar ne, shi ba ya da wannan tunanin, don haka sai ya ta holewa a gidan haya. Na taɓa samun wannan labarin, wani malami ya rubuta wata mata saliha, yana faɗin misali akan macen kirki, mutanen Siriya ne. In ka samu mace ta gari to jari ce hatta abin ƙasan arzikinka. Ana yin auren suna zaune a gidan haya, sai ta ce yanzu fulanin fa ne, saboda akwai abubuwa kaga yanzu daga ni sai kai za mu iya daura abubuwa da yawa. Dan ya fara kawo abubuwa sai ta lissafa, ta ce wannan da ake kashewa, wannan da ake duk fa ba dole ba ne, za mu iya rage kashe su. Sai ta zama ita ce ma'ajin, aka yi asusu. Kai a ƙarshe sai da ya dinga bata, in ya samu albashin shi sai ita ya bata kuɗin ta je ta so abin da ta tabbata ya ishe su a wannan watan. Ba a yi wani lokaci ba sai gashi sun sai fili da irin tsarinta, fili irin wanda ya dace da tunanin yadda Allah ya ba su ‘ya'ya za su gina yanzu ɗakunan da suke buƙata, amma akwai filin da za su gina wa yaran nan gaba. To haka ko aka yi a hankali sai gashi sun sami mahallinsu, suka gina ɗakuna gwargwadon bukatun ɗakin da suke, suka koma suka rabu da haya, suka ci gaba. To tun da sun riga sun saba da rashin almubazzaranci, sai zamana kuma kullum suna investing, rayuwarsu tana gwargwadon in samu ya karu sai jin daɗin ya ɗan karu, amma kuma babu ne ba almubazzaranci, sai rayuwar kullum tana bunƙasa. So harkar arziki da tsari, shi yasa Imam Ali ce ma alam ri'un iqtasada, mutumin da yake tattali baya talauci. Mafi yawan sila na talauci almubazzaranci ne, kuma mafi yawan mutanen mu suna da shi. Dan bushasha ne.
Kama a cikin misalin nan da ka bayar, ita matan da mijin suna jin su abu ɗaya ne hakan nan.
Yawa.
Yawancin mu a nan gaskiya.
To shi yasa tun yanzu kaga in zaka yi auren, kamata yi matar da zaka aura ta zama kai da ita abu ɗaya ne, saboda mushkila ne. Ya kamata matan mutum ta zama ita ce ta farko. In ka samu matsala a aure, to fa wannan matsalar in baka yi sa'a ba sai ta shafi dukkan ci gabanka a rayuwa.
Idan ka mai da ita ɗaya ne sai ka mallake ka.
Eh, saboda ka ba ruwanka da Hausawa da al'adunsu, kana zaune cikin mutunci da iyalanka, tana rufa ma asiri, ita ce kabarinka, in ji Hausawa, matan mutum kabari. Ka san kabari shine matattaran sirri, ba wanda ya sa abin da ke ciki sai Allah. So kakka yadda wani ya zo ya cuce ka, kowane ne, saboda a yanzu wanda ya fi kowa kusa da kai a duniya shine matarka, ya fi iyayenka kusa da kai, balantana kuma 'ya'ya. Duk duniya kuma inda za ka rasu sai ya fi kowa damuwa da rasuwarka, matarka ce wallahi, kafin wani ya ji, sai dai in babu ƙauna, kuma ita ce aka yi wa rashi. Iyayenka akwai wasu, shi yasa dandanan za su manta da mutuwarka. ‘Ya'ya musamman waɗanda suka fita daga Ba su kuɗin makaranta, su ma ba ruwansu, za su gaba da rayuwarsu, amma matan mutum ita ce. So a duniyan ce baka da wanda yake da alaƙa da kai ta dindindin, ta kub da kub, abokin rayuwarka. Shi yasa mace ta fi son arzikin mijinta ya bunƙasu fiye da na babanta. In dai mace ce, saboda arzikin mijinta ya fi amfana tafiye da nawa na babanta. Na babanta nasu ne, amma na mijinta nata ne da ita da 'ya'yanta. Shi ne direct abin da zai amfani. Kuma na tabbatar maka in mace tana tsananin son mijinta, wallahi da a ce mala'ikan mutuwa zai zo ya ce to zai ɗauki ɗayan biyu, ko babanta ko mijinta. Sirri ne, amma dai lalle a yau ɗin nan akwai bukatan duk wanda aka sadaukar da shi, ina tabbatar maka za ta zaɓi wa miji.
Ko da kun nuna wani mijin misali.
Ko su dubu ne, in dai tana son shi, ana mata dubu, in dai tana son shi, a ɓoye ta ce to dan Allah kada sauran yan uwa fasa sani, a ce ai ba wanda zai sani. Balantana a ce saboda wanne ne mutuwar da zai shafe ta direct? Miji, ko ka ki ko ka so. Yanzu dai ni ya zuwa yanzu ina da 'ya'ya biyu mata a gidan miji, to na yi imani da sun fi son mazajen su fiye da ni. In dai alaka ta rayuwa ce, ni suna so na a matsayin uba. Baba ai mana addu'a, sukan kira ni su ce ai addu'a, amma iyakar ta kenan. In kana da hankali ka ƙyale su, dama abin da kake so kenan, su yi rayuwarsu, kai ma kana raye da 'ya'yan wasu. Amma sokon uba shine wanda zai sa ido. Kana son dole wai wannan son da take ma lokacin da tana buƙatar ka a gida, dole har a gidan miji ma a ci gaba. A'a, yanzu ta samu wani sabon uban wanda ya fi ka, saboda zai ɗauki dukkan ɗawainiyarta da kai kake a gida da ƙari. Saboda haka dole wannan mutum, dole ne mu gane irin wayannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.